Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau dai za mu yi bayani ne akan dashboard. Wa ya san ɓangarorin kowane ɓangare, ma'anar shi, abin da ake yi a wurin da ma'anan wurin? Farko dai, kamar da kuke gani, ga mu a website ɗin 5TU ɗin, za mu yi login. In kika zo login, za ki sa ID ɗinki, password da kuma wannan number da suke bayarwa guda huɗu a gefe. Kamar yadda kuka gani, yanzu mun shigo dashboard ɗin. Nan na taɓa wancan layukan ne guda uku da ke sama kusa da English ɗin shi a hannunka na hagu, shine ya bani waƴannan option ɗin. A dashboard ga abubuwan da ke ƙarƙashin shi. A community, I mean, wancan dashboard ne muka janye. Community ne na taɓa, shi ne ke da wannan account details. Idan kina so ki ga abun da account ɗinki, sunanki, email ɗinki, number ki da sauransu. Na biyu kuma shine exit account, kamar ki fita ba edit account, I mean, ina exit, ki editing, ki canza wasu abubuwan, kila nickname ɗin nan da akan sanya ko sunan gaba ɗaya da number, duk abin da kike so ki canza, a edit za ki shiga. A kuma team listing ɗin nan, shi kuma na nufin waƴanda da ke da referral ɗinki, team ɗin kenan in general, abin da kuka kowa da kowa ke ciki da sauransu. Akwai wurin canza password da sauransu kamar yadda muka yi bayani a baya. The next kuma shine community. A under community kuma za ki isko international, shine wanda ƙunshi wa'incan options ɗin. Sai e-wallet, wanda kamar yadda kuke jin bayanai a group, babu deposit, ba inda za a sanya kuɗi, daga transfer ne zuwa wani account, sai withdrawing da za ka cire. Sai kuma report, shi kuma report yana nufin duk abubuwan da ke gudana a account ɗinka, abin da ya ƙunsa, za a maka listing, ga abin da ya faru, ga wanda bai faru ba. Last shine motivation, wanda za a ƙarin bayani akan 5TU, za ka karanta da Turanci ne, za ka karanta ka ƙaru da bayanan wanda za ka ji ƙarfin yin ma na ƙasa da kai, wato download ɗinka, downline naka, I mean. To shine, fatan mun fahimta. Bye.